Ni matsayina, kamar yadda na daɗe na faɗa, shine kuskure mafi muni wanda Najeriya da kuma shugaban gwamnonin Najeriya za su yi dangane da harkar tsaro shine kafa 'yan sandan jihohi. Ɗan sandan Najeriya bai fahimci, sama da kashi 85 cikin 'yan sandan Najeriya ba san menene aikin ɗan sanda ba, kuma ba shi suke yi ba, ko kuma sun sani amma ba sa yin shi. Kuma lallai akwai haɗari mai yawa ga makomar tsaro matsawar aka yi yadda aka yi amince aka ɗora Najeriya akan ɗigirgiran yin 'yan sandan jihohi a halin da muke ciki yanzu.
Masanin tsaro a tarayyar Najeriya, Dr. Yahuza Ahmad Getso kenan, a daidai lokacin da yake yi wa mahukuntan Najeriya wankin babban bargo a zantawarsa da tashar GTR Hausa dangane da yunkurin mahukuntan na kafa 'yan sandan jihohi. Haka kuma Dr. Getso ya tura wasu tambayoyi guda shida ga mahukuntan tarayyar Najeriya.
Menene matsayin doka a matsayin gwamnoni akan kwamishinonin 'yan sanda da kuma ma'aikatan 'yan sanda na tarayya wanda suke aiki a jihohi? Akwai hukumar da take kula da al'amuran 'yan sanda wanda akwai tana da membobi mutum 39, 36 dukkaninsu gwamnonin nan ne na ƙasar nan. To me yasa ba su iya amfani da wannan damar sun gyara tsarin 'yan sandan ba idan akwai wani kuskure? Sannan na uku, idan magana ake ta kuɗaɗen gudanarwa sun yi yawa ko suna tunanin a ba su waɗannan kuɗaɗe da ake gudanar da 'yan sandan tarayya, me yasa ba za su tsaya amfani da wannan damar domin a gyara tsarin aikin 'yan sanda ɗin ya zama ya inganta ba? Sannan abu na huɗu na ƙarshe shine matsalar cin hanci da karɓar rashawa. Gwamnoninmu gaba ɗaya suna taka rawa da shiga ciki wajen ba da tallafi da kuma wajen lokutan da ake zaɓe na ƙananan hukumomi da makamantansu. Har yanzu zaka ji ana cewa jam'iyya guda ta lashe zaɓe a ƙananan hukumomi na jiha kaza, na jiha kaza. Wannan ba gaskiya ba ne, kuma lallai akwai haɗari mai yawa ga makomar tsaro matsawar aka yi yadda aka yi amince aka ɗora Najeriya akan ɗigirgiran yin 'yan sandan jihohi a halin da muke ciki yanzu. Ban gamsu ba kuma ban amince ba, ba na ganin a matsayina na kwararre a fuskar tsaro cewar 'yan sandan jihohi za su iya kai Najeriya ga tudun mun tsira.
Haka kuma ya yi taza da tsifa akan wasu matsaloli guda shida wanda ya ce su ne hanyar yin garan bawul ga 'yan sandan tarayyar Najeriya, ba wai ƙirƙirar su a jihohi ba.
In har gyara ake so, ai abin da ya kamata a gyara aikin ɗan sandan tukunna. Akwai matsaloli guda shida. Matsala ta farko shine ɗan sandan Najeriya bai fahimci, sama da kashi 85 cikin 'yan sandan Najeriya ba san menene aikin ɗan sanda ba, kuma ba shi suke yi ba, ko kuma sun sani amma ba sa yin shi. Na biyu, ana samun dama shi a aikin dole ne zai zama akwai abin da ake cewa wato cuɗe ni in cuɗe ka. Sau da haka waɗannan waɗanda gwamnoni suka ɗauka a jihohin da ake samun nasara, ai ka san ana samun nasarar, na sani ko mai saurare na ya sani, ba sai na faɗa ba. Jihohin da kuma ake komawa baya sun san ana komawa bayan, mai saurare na ya sani kuma kai ma ka sani. Sannan abu na uku, har yanzu jami'an 'yan sandan da ake da su ba su kai kashi 11 cikin 100 na buƙatar da ƙasar take da shi ba. Da haka kaga idan zaka kalubalanci wannan tsarin ka kawo sabo, sai idan ka ɗauki 'yan sanda akalla kashi 85 zuwa kashi 90 na yawan adadin da ake buƙata. Sannan kuma abu na huɗu, ka gyara aikin ɗan sandan, ka samu musu da kayayyakin aikin da ya kamata. Biro fa za ka je ɗan sanda ya ce da kai ka bashi kuɗi so biro. Magana ta gaskiya, kayan aikin nan ba su da su, kuma babu su a hannunsu, kuma babu abin da ya kamata na mai da hankali a kai. To sannan abu na biyar, matsalar cin hanci da karɓar rashawa da kuma lalacewar al'amura na ɗaukar ma'aikacin ɗan sanda a Najeriya tana taka rawar gani mai yawa kamar take taka akan sauran hukumomin tsaro. Sannan abu na shida na ƙarshe, har yanzu mun ga gwamnonin nan suna amfani da 'yan sandan nan na tarayya a matsayin karnukan farauta a abubuwa da dama masu yawa waɗanda masu marasa adadi da ba za mu iya ƙididdige su ba. To yaya kuma yau a ce suna amfani da su ta fuskar musgunawa 'yan adawa, ya kuma yau a ce su ne suke da iko da waɗannan 'yan sanda? Ai abin da zai faru ba zai taɓa haifawa Najeriya ɗa mai ido ba.
A ƙarshe dai ya tura saƙo ga dukkan ɓangarorin da suke da faɗa a ji a tarayyar Najeriya da ma waɗanda suke da ta cewa wajen yunƙurin kafa 'yan sandan jihohin.
To ya kamata 'yan majalisar dattawa, na farko ƙungiyar lauyoyin ƙasa da kuma sauran masu ruwa da tsaki a harkar tsaro su tsaya su Sanya ido, a tambaya, a samu bayanai yadda ya kamata sahihai, kuma a yi watsi da wannan manufa domin ba za ta haifawa ƙasar ɗa mai ido ba. Saboda haka ya kamata 'yan majalisar jihohi da na tarayya, in dai ba son zuciya da son rai da kuma yin abin da aka saba, domin da yawa yawan manufofi ana yin su ne domin kare muradan waɗansu, ba wai kare manufar ƙasar da kuma 'yan ƙasar ba. To in ba haka ba, ya kamata a yi watsi da wannan doka a duk lokacin da ta kawo matakin majalisar jiha ko na tarayya. Amma dai na san cewar tunda wata manufa ce da ita gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da watakila gwamnoni suke da ra'ayi akan ta, yana da wahala su 'yan majalisar su iya yin wani abu a kai sabanin abin da gwamnonin da shi shugaban kasa yake so, saboda da yawa yawan 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya 'yan amshin shata ne, domin da yawan su ba zaɓen su aka yi ba, waɗansu hanyoyi aka bi wanda suka saba doka da ka'ida suka kasance a kan kujerunsu.
Ta Allah kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.